إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a, daren 27 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai daidai da 24 ga watan shida, ga watan huɗu, shekara 2025. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 656 cikin jerin karatukan da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka. Nawa na ce? Ok, da 56. Yau na ta faɗin shidan dai. Yawwa, 655. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya assasa domin da awarsa, da fatan Allah ya da nufi. Allah ka jikan malamu kuma Allah ka samu gama lafiya. Muna kitabu zakati, muna babi na 13, inda malam ce babu bayani al'amri bi ibtida'i fin nafaqa bin nafsi thumma bil ahli thumma al aqarib. Yace babun da ke bayanin umarni na shari'a da ya zo na mutum wajen ciyarwa ya fara da kansa, shine bibtida'i fin nafaqati bin nafsi. Idan ya zama abu mutum ɗaya zai iya ci kawai, to shi mamallakin abin nan shine shari'a ta kwaɗaita shi amfana da shi. Thumma bil ahal, sannan abun zai isa mutum biyu ba zai kai ga wasu ba, to sai iyali. Summa al aqarib, sannan kuma kusanta, abin da ya shafi iyaye da sauransu. Ina fatan fahimta. To mun wannan bayanin jiya, mun dan sharhi, mun haskaka cewa malam Professor Isa Mansur ya loko ya yi wata magana mai harshen damu, wata gaskiya ce magana da ya faɗa cewa a haƙƙi na ciyarwa, wajabcin da ke kan wajabcin mace da yake kan miji ya fi ƙarfi a kan haƙƙin da ke kan mutum a kan iyayen shi. Abun da wannan magana take nufi shine idan ya zama wannan abun mutum biyu ne za su iya ci, daga shi sai mutum ɗaya, kuma yana da mata, yana da iyaye, kuma bai da wani waje, ba zai iya samu ba wasu ba, to ba zai a ce ba mata haƙuri su iyayen su ci ba. Kun fahimta? Ko kuma ya anshe kawai don su iyayensu ne ba su. Ita ke da haƙƙi a fara gabatar da ita a wannan wajen. Sai dai idan ta yi mutunci a matsayinta na 'yar mutunci, ta ce a fara ba iyayen, ita ta haƙura, to wannan kuma wani abu ne daban. To wannan kujin muka ce ittifaƙin malamai ne akan annafaka, akan ciyarwa kawai, amma ba wani haƙƙi ma da zaka kwatanta mata da iyaye akan shi, haƙƙin kyautatawa, haƙƙin mutuntawa. Kun fahimta? Je muka buga misali, zaka kai iya zaka kuna kuɗin zaka kai mutane aikin hajji, Za ka yi sadakar atamfofi ne, za ka yi wane ne, za ka yi to za ka kyautata waɗansu ne, to dangin mamanka sun fi cancanta fiye dangin matarka ko ita ma ɗin kanta gaba ɗaya. Ka kai iyayenka, ka fara kai su aikin haji, su ne wato a nan wajen ba ka haɗa ma abin nan. Amma a wajen ciyarwan, tun da kai ka ɗauko ta ka raba ta da kowa, to haƙƙin ta na ciyarwa na kanka ne. Ina fatan fahimta. Haƙƙin nan kuma na mene? Na wajibi ne ka bata. Allah sa kun fahimta. A dai sauran kasa ɗin da muka yi jiya, mun ɗan faɗa magana fiye da na yanzu da aka yi. Imam Muslim ce qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Layth wa hawwala sanad wa qala haddathana Muhammad bin Rumh qala akhbarana Layth an Abi Zubair an Jabir qala اعتق رجل من بني عذرة عبدا له عن دبر فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال ألك مال غيره؟ فقال لا. فقال من يشتريه مني؟ فاشتراه نعيم ابن عبد الله العدوي ب800 درهم فجاء بها رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فدفعها إليه ثم قال ابدأ بنفسك فتصدق عليها فإن فضل شيء فلأهلك فإن فضل عن أهلك شيء فلذي قرابتك فإن فضل عن ذي قرابتك شيء فهكذا وهكذا. يقول فبين يديك وعن يمينك وعن شمالك. Imam Muslim ce haddasana Qutaybah bin Sa'id, malam Qutaybah dan Sa'id ya ba mu da hadisi. Qala haddathana Layth, ya ce Layth ya ba mu hadisi wa hawwala sanad, malik ƙara canza ya ce haddasana Muhammad bin Rumh, Muhammad dan Rumh ya ba mu hadisi. Qala akhbarana Layth, Layth ya ba mu hadisi an Abi Zubair an Jabir, daga Abu Zubair daga Jabir qala ce ataqa rajulun min bani Udhrata abdan lahu an dubrin, wato wani mutum daga cikin ƙabilar Banu Uzra ya ‘yanta bawansa an duburin, wato cewa in bayan ba shi da rai ɗan ya zama ba shi bawan, ana ce da shi mudabbar. Ina fatan fahimta. Ana wannan abin, kana da bawa sai ka ce yanzu wannan bawan idan na riga shi rasuwa to wannan ɗai bawan ya zama ɗa daga lokacin. Kuma shabu to wannan mutumin sai yanta wannan bawa irin wannan yanci din, ba yanci na kai tsaye yanzu ba. Yanzu kan ka ce ka yanta mutum shikenan ya zama munfaz. Amma in ka ce an duburin har kafin ka mutu menene shi? Bawa ne. Amma in ka ce yanzu ka yanta shi, kaga ya zama ɗa da kenan daga yanzu. To a ku gane bambancin abin. To ya ce ya yanta bawansa ya ce an dubur, sai ya ce fa balaga zalika rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai labari ya kai kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Fa qala, sai annabi ya ce alaka malun ghairuhu, bawan Allah kana da wata dukiya banda wannan bawan? Qala la, sai ce a'a. Fa qala, sai annabi ce man yashtarihi minni, waye zai sai wannan bawan a wajena? Fashtarahu Nu'aym bin Abdullahi al-Adawi, wani sahabi Nu'aym dan Abdullahi al-Adawi sai shi bi 800 dirham, akan dirhami 800. Faja'a biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fadafa'aha ilai, sai zo wajen manzon Allah da dirhamin nan ya mika masa kuɗin bawa, ya ɗauki bawa kenan. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah bayan ya anshi kuɗi sai ya ce ibda bi nafsika, kai yanzu da ka ‘yantar da bawanka ka je ka fara gyara kanka tukuna. Fatasaddaq alaiha, kau kanka sadaka. Fa in fadala shay'un, idan aka samu wani abu ya ragu, fali ahlika, sai ga iyalanka, mata kenan. Fa in fadala an ahlika shay'un, idan iyalanka wani abu ya ragu, falidhi qarabatika, sai kuma ma'abota kusancinka. Fa in fadala an dhi qarabatika shay'un, idan duk ka gama da makusantanka aka samu ragowa, fa hakaza wa hakaza, sai kai haka kai haka da wannan kuɗi. Ya ƙulu, yana aikata ka yana cewa Fa bayna yadayka wa an yaminika wa an shimalika, ka ba da kuɗin nan dama gare ka, gaba gare ka, hagu da dama, dukkan ga miƙawa. Ya kuma ci wani abun ko? To bari mu ƙara sadi sai mu dawo mu kalli masail ɗin da fa'idojin kuma da malam ya batar mana akan wannan hadisi ɗin. Imamu sun sake cewa qawa haddathani Yaqub bin Ibrahim al-Dawraqi qala haddathana Isma'il ya'ni ibn Ulayya an Ayyuba an Abi Zubair an Jabir anna rajulan min al-ansar yuqalu lahu Abu Madhkur ataqa gulaman lahu an dubrin yuqalu lahu Yaqub wa saqa al-hadith bima'ana hadith al-Layth. Nan Muslim ce haddathana Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi, Yaqub bin Ibrahim ad-Dawraqi ba da hadisi, qala haddathana Isma'il bin Ulayya, cewa Isma'il dan Ulayya ba da hadisi a can ba laisu ba kenan. Sai ce an Ayyuba daga Ayyuba, an Abi Zubair daga Abi Zubair, an Jabir daga Jabir, anna rajulan min al-ansar, cewar mutum cikin Ansarawa, yuqalu lahu Abu Madhkur, ana mai laƙabi da suna Abu Madhkur, ataqa gulaman, ya yanta wani bawa an duburin cewa bayan rayuwarsa. Yuqalu lahu, ana ce da wannan bawan shi kuma Yaqubu, sunan shi Yaqubu. Wa saqal hadisa, sai kwararo hadisin bi misli hadisin Lais, da irin wayar hadisin Lais ibn Sa'd da ta gabata. Jawa kun fahimci wani abun ko? To malam ya kulla mana babi ne dai kadaitar da mu cewa a cikin irin wannan abubuwan ana so ka fara da kanka ne gaskiya. Idan zama zai yi ba abin nan, to kai ne na farko na fi cancanta da abin da Allah ya baka, sannan sai gaba sai gaba kuma. Ba a son kyautar mene koma ɗaka ka yi kuka, ka haska wasu, ka sa wasu dariya, kai kuma ka koma kana abin nan da kai da iyalinka koma kuna cin kaskanci da wulakanci. Ba a yin haka. Ja kuma ci wani abun ko? Hakan nan kuma idan ka gama da kanka, mafi cancanta da arzikinka su ne wane? Makusantanka, danginka. Kakkai abin da Bahaushe ke cewa inuwar giginya na nesa kashaki. Kana da arziki sai dai 'yan uwanka su ringa jin labarin kai mai arziki ne, sai kai mutumin kirki ne, mutum ne mai kyauta. Wannan ya saba wannan karantawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kun fahimta? To kuma hadisin a yana ƙara kantar da mu kenan, idan Allah ya yalwata arzikinka kuma, to kuma dukiyarka kar ta takaita ina kuma kai kanka da matarka da 'yan uwanka. Hakan nan mutanen kuma arziki, fuskokin alkhairi shi ma mene akan wannan arzikin shine fahim fadar shi fa haka za wa haka za ka ɗiba kuma ka kai wuraren alkhairi, ka taimaki cosmate ɗinka, wanda kuka makaranta allo tare, wanda kuka islamiyya tare, wanda kuka tashi tare, mutanen gari, miskin, sai harkokin islamiyya, littafai, duk sai ka ci gaba da wannan alkhairi ɗin. Ina fatan jama'a sun fahimci wannan abun. Wannan shine tsarin da ake gudana a tsarin musulunci. An gane? Ba zai zama kana da dukiya ka riƙe ta kai kaɗai ba, ba ka amfanar da mutane. Shi sa malamai suka ce annabi ke cewa fil mali haqqun siwa zakat, akwai haƙoƙi a dukiyarka bayan zakka da zaka gaba mutane. Bayan zakka dole ka ringa ba da wasu haƙoƙi na mutane. Maƙotanka na da haƙƙi akan kamar da ya zo a cikin hadisai, ƴan uwanka na da haƙƙi akan ka kamar da gashi mun ji a cikin hadisi da sauransu. Sannan kuma wani abu da ya kamata ka sani kai mai dukiya, wayannan abubuwan duk da zaka ringa na alheri ga dangi da ƴan uwa da iyaye da sauransu ko baya rage dukiya. Ya kamata duk wanda zai alkhairi ya fahimci wannan abin. Me yasa na faɗa ka? Saboda nassin hadisi ne ƙara annabi ke cewa ma naqasat sadaqatun min malin shay'a, ba wata sadaka da take tauye wata dukiya, duk da na kira ya zo ma naqasat sadaqatun, ba wata sadaka da ke tauye dukiya. Jama'a na fata kun fahimci wannan abin. Sannan hadisi yana karantar da mu idan wani alkhairi kake son ka ringa fara da kanka, ko addu'a ka tashi to ka ringa fara da kanka. Ina fata kun fahimta cewa ya Allah, Allah ka shirye da mu. In za ka fara kiran ka ce Allah ka shirye da ni, ka shirye da wani kaza kaza, Allah ka azurta ni, ka azurta wani kaza kaza, Allahumma gafir. Haka za ga addu'a annaba, rabbi gifir Sai ce mene? Rabbi gifirli. Sannan mene? Wali walidayya. Sai mene? Walil mu'minina ko man dakhala baitiya. Haka ai take kuwa? Wal man dakhala baitiya min al-mu'minina wal mu'minati ko? Yawwa, to kaga haka annaba suke wannan abu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil ko dai ka jawo duka gaba ɗaya ka abin nan. Kuma an albarka kina ka ce ya Allah wannan karatu Allah ka amfanar da ni shi, sannan ka amfanar da masu saurare. Ka ce to wannan addu'a wannan karatu Allah sa ku amfana da shi. Yana nuna kaman tsarkake kai a cikin wannan lamari din, da kuma kuskure mai wannan addu'a da kai Allah ya amsa amin, sannan kai ka zama baka cikin wannan lamari din. Da dai doko tattauna hatta a wajen tahiya malamai sun tattauna, ai ƙarshe ana yin addu'a ko? Ina fatan fahimta. To anan ma ka fara roƙo kanka sannan ka roƙa har da mamu gaba ɗaya cikin sa. Jawa kun gano wannan karatun? Allah samu dace. To wannan hadisi malam ya fitar da wasu 'yan fa'idoji a cikinsa, ina jin za mu ɗan karanta ko? Duk da ba su da yawa. Da kuma wasu masail da malamai ke tattaunawa akan su wannan hadisi ɗin. Malaki cewa almas'alatul thalitha fi fa'ida, yace minha, daga cikin fa'idojin wannan hadisin ko? A ku haƙuri. To daga cikin fa'idojin malai ce minha, daga cikin fa'idojin bayanu anna abdalas sadaqa as-sadaqatu ala nafsi thumma al-ahli thumma al-aqarib, wannan ya fito fili. Sannan abu na gaba mashru'iyyatu tadabbur ko kuma tadbir al-mamluk. Qala al-Qurtubi wa ghayruhu ittafaqu ala mashru'iyyati tadbir. Ya bayani kuma cewa ya halasta a gabatar da wato irin wannan sadaka ta tadabburanci, ka ba da sadaka ba ko yancin bawan ba ka, malamai sun tafi, amma an samu sun ce bai halasta ba. Ina fata kun fahimci wannan abun. Amma wannan hadisi da sauran hadisan suka nuna halasta da dogon malamai suka yi yana ya halasta, tunda sabai sun ci gaba da yin haka. Mun kanta da ku babubuka da yawa a Bukhari akan ma'ana hukuncin mudabbar, cewa ka yanta bawa bayan baka. Abin da yake faruwa, wasu na ganin cewa bayan baka ai ba dukiyar ka bace, inda kana so kai shine sai kai mene a yanzu kana da rai kenan. Wasu ka ce abin to wanda wasu kuma suka ce san bai ba, inda yayi aida manzon Allah ya bari. To abin da yake faruwa shine shi wannan bawa din yana da wani iskali ne. In ka ɗauki ruwayan Imamun Nasa'i, akwai matsaloli guda uku da yasa annabi ya tada wannan irin tadbir ɗin. Me matsala ta farko? Kun ji na farko ya tambaye shi alaka malun, kana da wata dukiya? Kaga kenan bai da komai, ai yawan kan shi mugunta ne wannan. Kun gane? Abu na biyu a wata suka ce fahataja, bayan yayi wannan tadbir ɗin sai kuma ya fada cikin fatara, ga kuma bawa yana kallo, ya ce kuma bayan ba shi bawa ɗa ne, ya sai da shi ya sai yan motar keke na fe ko ya ɗan sai abin kuma babu dama. Sannan abu na uku kuma ana bin shi bashi. Dirwa sun zo akan haka ɗin. Da haka abubuwa uku sun haɗu ba wannan, bai da wata dukiya, 'ya'yan da su gata, shi kan shi yana cikin fatara bai da shi, sannan kuma ga mene, ga bashi a kansa. Da haka sai annabi ya ce wannan ciniki ya tashi. To don haka waɗanda suke ganin ya bai halasta ba saboda annabi ya tada wannan, wasu suke ganin kuma ya halasta, sai suka ce wannan abin da ya sa aka yi saboda wa'annan abin guda uku ne. Kuma har yanzu idan da zai wani tadbir din a samu ya shiga cikin irin wannan hali, ya halasta a tada wannan yanci da aka wancan bawa an dubur din a ce ya dawo bautarsa, kuma a sai da shi a cigaba da cefane. Ina fata mun fahimta wannan magana, kuma ita ce mafi zama daidai insha Allahu ta'ala. Allah samu dace. To.
To malam cewa minha, daga cikin fa'idojin shi wannan hadisi din, annal huquqa idza tazahamat, idan haƙoƙa suka yi karo da juna, qaddimal awkadu fal awkad. Kana da matsaloli tari a gabanka da haƙoƙi da a gabanka, to in aka zo mafi ƙarfi za ka fi gabatarwa, wanda haka ya kamata rayuwar mutane ta zama. Ina fatan fahimta. Yanzu ka shigo ko ba mu aje mustahitin masjid ba da wani misali din. Ina fata kun fahimta. Kana akwai haƙoƙi a kanka, akwai haƙƙin ana bin ka bashi, kuma ci wani abun ko? Sannan kuma kana so ka yi wata hidima babba ko kuma biyan kuɗin makarantar yara misali. Kaga haƙƙi ne, ka sa yara an masu karatu kuma za ka biya kuɗin makaranta, haƙƙin mai ne ko da shi ma bashi ne, shi ma bashi ne ɗin kenan. To idan da haƙoƙi suka taru, kamar da wani maza Allah ba da wani misalin, haƙƙin ci da iyaye, haƙƙin kuma mata, to a nan wajen sai aka ce ga gabatar da na mata, saboda a wannan wajen shine fi ƙarfi. To haka dukkan misali na rayuwa, idan ka duba kakan kalli menene mafi girma a cikin matsalolinka, to sai gabatar da shi. Har a nan Lais bin Sa'ad ke cewa, Lais ne ko Auza'i ne, cewa in ana bin mutum bashi ma ba zai ci nama ba. To mu kaga har bashin naman ma ake ci, ba wai cin nama ko kuwa haka ba, shi kanshi naman sai a ci bashin shi, saboda yana ganin haƙoƙi ne, baka da lokacin holewa. To misali kana da haƙƙi da ake binka na basussuka, ka kasa biyan wannan basussuka ɗin, eh, sannan sai ka je ka jajibo aure kuma. To da me za ka wani auren? Ka ƙara cin wani bashin baka biya wancan baka ƙarin aure? Ina fatan fahimta. Bayan dama kana da kana baka da aure aka ce ya halasta bashi ka ci kai aure, amma kana da kai abin nan, kun gane? Misali kuma kana da kuɗin makaranta ka biya wa yara, sai madan ta ce ka so kaji a ci a gidan nan, sai ka so kaji a ci, za ka gabatar da abin da abin nan. Ga kuɗin school fees baka biya a makaranta ba, ko ga littafi an sa Bukhari ko an sa Muslim, za a yi ba abin nan ba. Sannan kuma kana so waya ta su sabuwa za a yayi, kun fahimta? To ne za ka yi wai yayi za ka je ka siya, ko za ka je ka biya school fees ne, ko za ka sayi littafin karatu, ne ne fi maka? So kullum ana so mutum ga auna abubuwa cikin rayuwarsa, abin da ya fi falala sannan mai biye da shi, haƙƙi mafi girma sannan mai fiye da shi. Shine abubuwa da suka cakuɗe maka, to sai ka auna ganin wanne ne a sama mafi nauyi, sai ka fara yin sa. Kun fi abin ko? Idan matsaloli ne suka taru za ka yi su kuma dole kai guda ɗaya, to a nan sai ba babba za ka ɗauki ƙarama kuma ka yi. Allah sa kun gane. Idan matsaloli suka taru dole za ka yi matsala ɗaya cikin guda biyu, to sai ka duba wacce ce tafi zama ƙarama, sai ka aikata kanta. Idan maslaha ce ko kuma haƙoƙin suka taru, sai da wani ya fi nauyi, sai ka sauke shi akan wannan ɗin. Allah sa mu dace. Shi yasa aka ce in ka shigo masallaci za ka tahiyatul masjid, amma ana bin ka farilla, to ba za ka ce sai ka tahiyatul masjid ba, a sai ka farilla shi ta wadatar maka. Allah sa mu dace. To malam sai yake cewa wa minha, daga cikin fa'idojin da bayanu a annal abdala fi sadaqati tadaw an yatanau an yunawwi'aha fi jihatil khairi. Idan za ka yi sadaka ta ganin dama, ita ce sadaka ta ɗau'i, to abin da aka so shine ka sabanta, ka nau'antar da sadakar, ka ba da a wurare daban-daban, ka ba da miskinai, marayu, ma zawarawa, suwaye, sai ka ɗauka ka ba da wurare daban-daban. Kun fahimta? Don ka samu falalar dukkan abin da ya zo akan wani abubuwa guda biyu. Akwai falalaci da marayu, akwai falalar kula da zawarawa, akwai falalar kaza kaza, kaga duk sai ka haɗa ka samu kenan. Malaci wa minha, daga cikin dai wannan karatu ɗin, a bayanu anna lil imami an yabi'a amwalan nasi bi sababi duyunihim. Akwai bayanin cewa ya halasta kenan shugaban musulmi Ya sai da dukiyar musulmai idan ana bin su bashi. Kun gane? To da ne sai ce ma bi sababi masalihihim, ba wai sai bashi kadai ba. Ya halasta shugaba na musulmi ya sai da wata dukiya ka kai musulmi don wata maslaha taka. Kun fahimci abun? Yauwa, kamar yadda annabi ya sai da wannan bawa, annabi ba ya sai da bawa ne saboda mene ba? Saboda mene? Ba san dan matsala, sai dan mene? Maslaha shi wannan mutumi da yake cikin matsala. To in haka ne shugabanni suna dama wannan raɗin su haka ɗin, ko kuma su hana kama mene tasarrufi akan dukiyarka. Kai da dukiyarka a ce kaka sake kashe kaza, a ringa bashi ₦2,000 kullum ya ringa cefa ne, ya halasta. To wannan idan fa akwai tsari na amana da aminci da addini kenan. Kun ga inda musulunci ya sha bamban da wannan abin kenan. Mu kaga yanzu gwamnatocin kaga suna sai da wani abu na al'umma, to saboda maslaha kansu ne, ba saboda maslaha mutanen ƙasa ba. Sanda aka sai da NEPA, wadda dai duk da sun ansa kira, Allah saka masa alkhairi. NEPA dai mun masa addu'a juma'a da ta wuce ko? To kuma mun ga alamar dai mu musulmai ne insha Allah, mu'minai ba sa sa wannan addu'a ta hau kansu, kuma sun gyara sun ba da wutar yanzu, ko ba haka ba? Da cewa muke tunda sun riƙe, to Allah ya sa su tafi da ita, ko ba haka ba? To mun ga alamar ba sa son su tafi da ita ɗin nan, tun da gashi nan sun saki ana ta kawo ta, to Allah saka masa alkhairi. Haka dama yake, mutum ya ji wa'azi ya gyara, ko? Ana son haka dama, ka ji wa'azi sai ka gyara. Yawwa, amma ina amfanin akwai NEPA ku riƙe wutan nan ku ce wai ba ku ba da ba. Ko mu ci wani abu? To sanda aka tayi sai da NEPA, maslahar mutanen ƙasa aka kalla ko maslahar waɗansu? Raba kansa aka yi. Idan aka zo za a sai da gidajen gwamnati, maslahar talakawa ake kallo ko maslaha ne? Shi sa an waye gari gwamnatin tana nema ta zama matsiyaciya, sai dai kuɗaɗe income da ke zuwa, amma duk wani abu da maka sai na gwamnati duk gaba ɗaya an waye gari ya kuma ƙarewa, wai da an san sai da shi. Su suka sai siyar? Su suka siyar. In kaga an yi wata doka za ga azurta kan za su. To amma a tsarin musulunci ba haka ake yi ba. A tsarin musulunci kai shugaba da zaka, na'am, zaka iya yin haka, amma saboda mene? Maslahar su, a maslahar mutane. A tsarin musulunci yanzu musulmi ma shugaban zai ce kai, na ga unguwannin ta cushe da buƙata a faɗa ta, sai a je a kiwon daji a ce jama'a an yanka muku fila, ku je ku zauna can wajen. Amma galiban zan kaga an yanka fila za a ba da mene? Za a ba woman leader, za a ba wake da suna a woman leader, chairman na local, na ward, za a ba wani, za a ba wani, wasu masalihi nasu ne ba na mutane ba. Ko mu ci wani abun ku wanda kuskure ya kamata duk abin da shugaba zai yi ba maslahar kansa ce a gaban shi ba, maslahar al'umma ce a gabansa. Duk wata doka da zai yi, to dokar ta dace da amfanin mutane. Ba kwa ganin 'yan majalisun mu a ƙasar nan, idan kaga sun tada jijiyar wuya sun bala'i, za a taɓa wani abu ne nasu, amma abin da ya shafi talaka ko rayuwarsu, to sai ga an yi muƙos kuma ta ga an yi shiru, ba ruwansu a wannan wajen. Allah da shi kyauta. To kun ji shi manzon Allah yana irin haka, ya shiga rayuwarka ɗin kun mai hana kan motsi a cikin dukiyarka, amma kai kanka baka damu, ka san maslaha haka ne. Annabi ya taba gano wani mutum ya zo ce, ya ce ya Rasulullahi, ka taimake ni ka bani kuɗi. Annabi ya ce kai ɗin? Ce a kai baka bata a baka sadaka ba, garjejen ƙato kamar ka, kawo kuɗi, je ka kawo kuɗi a baka sana'a. Ya ce to abe da kuɗi, to me kake da shi? Ce yana da riga guda. Ya ce a kawo rigar. Ya je ɗauko, saboda mutane suna da aminci da gwamnatin. Ina fatan fahimta. Dole gwamnati ta gina aminci a zukatan mutane, sai ta ji daɗin gudanar da mutanen. Amma mutane suna tsoro, ba su da aminci, ya kaga ji daɗi? Da haka bai damu bai je ɗauko kayan shi ce masa Allah gashi. Annabi cewa zai sa mun yana Bukhari karatun babu bai manyata ya zaidu, kun tuna cewa wa zai sai wannan kayan? Wani ce kaza dirhami ɗaya, wani dirhami biyu. Annabi ce gashi. To yanzu wannan dirhamin ɗaya je kai ce fa dai tukuna. Ya je ya ce fa dai kawai matan shi. To yanzu wannan kuma je ka sai gatari kai daji, sai mako ɗaya ka dawo, kan sake ganin ka sai bayan sati ɗaya.
Mutumin ko ji shawara ya kama daji ya sari ice ya kawo gari ya sayar, ya sara ya kawo gari ya sayar. Mako mai dawa sai gashi har da babbar riga. Annabi ya zo ce ya Rasulullah ka gane ce wannan na gane ka ba kai ne mai kaza. Ya ce to annabi ya ce yanzu na bai fi maka ba da ka je kana roƙon mutane. Kun fahimta? To daga cikin cases da muke samu da matsalar muke samu shine masu ba mu shawara sun karanci, sannan an samu sun ba da shawara mu yanzu kunnen ya zama kunnen kashi. Ba kowane mutum kake cewa yi kaza zai maka amfani ba yanzu. Yanzu matasa da yara gan suke kankan kan da waɗanda suka ɗara su a shekaru, suka ɗara su a gogewa ta rayuwa, suka ɗara su a kan ilimi, har a cikin addini haka ke fama da wannan abin. Mutum zai jangolo ta maka ce a ba haka abin yake ba, sai da ka shi ya fa fahimta ya iya ga karanci, sai ta da kai ba, sai ya je ta jagwale ta jagwale gaba ɗaya, sai ji duniya ta mai daɗaci ta ba daɗi ma duniya tukuna, sannan fara rage fa kuma. Malam Albani ka wata magana, duk wanda ka ga ya lalace a ɓarɓarce sai da aka gaya mai ƙinji. Don ga ma fara wata matsala an gaya mai ya ƙiji ne. Ina fatan fahimta. Da haka mu ringa girmama shawari. Malam Albani ce duk abin da muka ga ya zama galiba ina ban shawarwarin Malam Abubakar Gumi ne. Ya ce yana zaune a wajen tafsiri ana yi, sai malam ce to ku ringa yin kaza, to Allah ina an ka kwana mu ci gaba. Shi sai maza sai rubuta a yi kaza, to shikenan sai maza sai rubuta, sai tara experience. Hatta kai Malam Ahmad Bamba Allah ya kan jarama ke cewa experience inda Albani yake da shi ya fi ƙarfin shekarun shi. Kun fahimta? Ya tattaro ne, ya tattaro. In na gama kuma magana ma za ku sha mamaki, har na arna yana ɗaukar shawara, arna suna ba shawara ya ɗauka. Idan ya suka zo abu ya kugen za ka zaka ce ai malam kaza za a yi, in yana fahimta kawai zai shiga da aiki da shi. Amma kai uwarka da ta haife ka, ubanka da ya haife ka, sai ce su ce kakkai kaza, eh sai ga kawai ai kai yanzu ka isa, ko kuma kana da wayan da kake da shi, ko kuma su ba su gane ko ba sa son ka, sai ka je ka yi. To in ka samu in ka samu iyaye masu makirci su ƙyale ka, sai ce za ka dawo, kuma wallahi sai ka dawo din, sai ka zo. Ina fatan fahimta. Malamin kan zai ce a wane yanzu ai baka yi qur'ani ba, ka je ka iya qur'ani tukuna. Sai ce ha malam dai da Allah sa mun tadribin rawun nan da ana faɗa a rediyo. Shi na ana taɓa tadribin rawi kuma sunan yayi mai daɗi a baka. To shi abin da yake so a fara kenan. Sai ka ce ha ka je ka iya qur'ani tukuna. Shi bai san abin da kake yi kai ka sani ba. In ya iya qur'ani ya daure ka ce a to ai yanzu ba ai lokaci ba kai ko ba tukuna, je ka iya tajwidi ka iya kaza, to je ka hada da littafi kaza ka koyi kaza. Sai ga to ai shi yanzu ba ba shi wani katotan littafi ba. Shi kuma ya kosa gan shi da manyan manyan Bukhari da Muslim da waye ya riko su dima dima ana tafiya. Bai san ana mai ginin da wato a tubali na yashi da siminti mai ƙarfi ba ne. Shi so yake a mai gini a mene tubalin toka da an taka ya baje. To da yawa abin da ke ba shi sa in aka ƙyale shi, in malami mai mugunta sai ce to shikenan je ka ɗauko Bukarin, sai a fara ana fara, in aka zo ta matsala sai gwara kan shi. To wannan kaga ilal ne, akwai illa a cikin hadisi saboda idraji ne, shi kuma idraji kaza sai ga kai shi bai gane abin da ake faɗa ba fa. Ina fatan fahimta. In an zo kuma sai to ai nan matsalar shine idrabi ne, shi kuma idrabi kaza da kaza, sai ah shi fa duk bai gane, sai ka shi malam ma anya malam sai ga aje littafin. Wani mai sa ka zo ce wallahi littafin akwai dan matsala ne littafin nan akwai wahala. To ai ba kai bari an gina kan ginin da zaka fahimci karatun ba ne. Ina fata kun fito wani abun. Da haka abin da nake ba ɗaliban ilimi shawara abokaina shine mu ringa girmama shawarwarin da malamanmu ke ba mu da shawarwarinmu da iyayenmu suke ba mu. Duk inda muke a rayuwa, wanda ya girme ka, na'am, wanda ya girme ka ko a ilimi ko a shekaru ko ya haife ka, zai iya ba da shawara ta zama kuskure.
Kun fahimci abu? Wannan ɗan adantaka ne, amma ba a rejecting ɗinta kai tsaye sai in ka ga bisa dalilai. Amma haka fiti-fiti a sama-sama kawai ce kai shi kenan ka ji abin da wane ce. Duk fa mun ga wannan ne fa, mu mun ƙetaro wannan ne muke gaya muku yanzu. Mun ƙetaro wannan hanyar ne muke gaya muku. Allah sa mu dace. Da haka ku ringa martaba shawari. In an gaya maka to ka ci gaba. Lokacin ma a karatu ne kai da kanka za ka bincike kai ai nan ko ya kamata in kaza, kai ma sai ka je kai developing a kai. Yanzu yawa muka ba mutane shawara sai ce to malam ya kamata kai ka kafa kaza ne. To ni yanzu in zan kafa di shawarar nake bar a ce sai na yi ya zan da gida nawa zan kasu kenan. Ina fatan fahimta. To da an faɗa kai zaga to ai ko wannan ko yana da kyau kaza, to ya zami mi kaza, sai ku je ku ci gaba da yi kawai shikenan. Amma ce komai za a jira sai kai kai. Malace babul haddi ala sadaqati wan nafqati ala al iyali wal aqaribi walau kanu ghairi muslimina. Wannan babun zai bayani na kwadaitarwa akan sadaka da ciyar da iyalai da kuma dangi na kusa, kai dangi nan koda ba musulmai ba ne, lalle wannan babun zai kwadaitar da mu akan ciyar da su. Malace qala haddathana habini haya qala qara'tu ala malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha annahu sami'a Anas bin Malik yaqulu kana Abu Talha akthar al-ansari bil Madinati mala wa kana ahabbu amwalihi ilayhi Bayraha wa kana mustaqbil al-masjid wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadkhuluha wa yashrabu min ma'in fiha tayyibin. Qala Anas falamma nazala hadhihi al-aya lan tanalu al-birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala إن الله يقول في كتابه لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وإن أحب أموالي إلي بيرحا وإنها صدقة لله أرجو برها وذخرها عند الله وضعها يا رسول الله حيث شئت. قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بخ ذلك مال رابح ذلك مال رابح قد سمعت ما قلت فيها وإني أرى أن تجعلها في الأقربين. فقسمها أبو طلحة في أقاربه وبني عمه. Imam Muslim ya ce haddasana Habib Yahya, Yahya bin Yahya ba mu hadisi, qala qara'tu ala Malik, ne karatu wajen Malik, an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha, daga Ishaq Abdullah dan Abi Talha, annahu sami'a Anas bin Malik, ya ji Anas dan Malik Allah kara masa da ya kule yana cewa kana Abu Talha ta aksar al-ansari bil Madinati malam. Abu Talha shine wanda ya fi dukkan Ansarawa dukiya a garin Madina. Wa kana habbu amwalihi ilaihi, ya zama mafi soyo dukiyar shi a wajensa Bairaha, sunan wata gona ne Bairaha. Wa kanat mustaqbilal masjidi, ta kasance gona tana fuskantar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadkhuluha, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana shiga wannan gona ta Abu Talha, wa yashrabu min ma'in fiha tayyib, ya sha wani ruwa mai daɗi da ke cikin gonar. Wa qala qala Anas, sai Anas ya ce falamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da wannan aya ta sauka, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, cewa Allah madaukakin sarki cewa za ku taɓa samun albirra ba har sai kun ciyar daga cikin abin da kuke, wato abin da kuke so. Albirra shine aljanna, sakamako da ake bayarwa na aikin lada idan musulmai sun yi, duk wannan shi ake cewa birra. To ba ku samu sakamakon aikin lada da kuke ba, ba za ku samu aljanna ba sai in kun ciyar da dukiyar da sai kun ciyar daga cikin abin da kuka fi so kenan. Qama Abu Talha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abu Talha sai ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, ya ce inna Allah yaqulu fi kitabihi, lalle Allah madaukakin sarki yana faɗa a littafinsa, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna wa inna ahabba amwali ilayya, to mafi soyuwar dukiyata a wajena Bairaha, ita ce gonar Bairaha, wa innaha sadaqatun lillah, To na ba da ita sadaka ga Allah. Arju birraha wa dhukhraha inda Allah, ina fatan samun wato ladanta. An fahimta ko? Ai thawabaha wa dhukhraha, da ajiyar ladan nata, inda Allah, a wajen Allah. Fada'aha ya Rasulullah haythu shita. Manzo Allah, duk yadda ka so kai da wannan gonar, gata nan, ni na ba Allah. Ina fata kun fahimci wannan abu. Dai da kai da ba Rasulullahi kai, gata nan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah ya ce da shi: bakh, zalika malun rabih. Madalla, wannan dukiya ko tayi riba. Zalika malun rabih, wannan dukiya tayi riba. Da haka ya zo ana ko rabih ko rayih, din rabih ne ko? Qala qad sami'tu ma qulta fiha, ya ce na ji abin da ka faɗa game da gonan nan. Wa inni ara an taj'ala fil aqrabina, amma ni da ka wakilta din, to na dawo da abin hannunka. Yanzu ka je ka duba cikin danginka makusanta ka raba ta. Faƙa samaha Abu Ɗalha fi aqaribihi. Abu Ɗalha sai je ya raba wannan gona ga makusantansa, wa bani ammihi, da 'ya'yan baffofinsa. Ya raba wannan gona, ce duk gashi nan a aje, amma duk sanda aka samu galla ta gonar a ɗauka a ba wa'annan mutane ɗin. Za mu zo mu ji suwa da suwa Abu Ɗalha ya ba wannan gona ɗin. Kun fahimta ko? Allah samu dace. Malam ke cewa: qala haddathana Muhammad bin Hatim qala haddathana Bahz qala haddathana Hammad bin Salama qala haddathana Thabit an Anas qala lamma nazala hadhihi al-aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, qala Abu Talha: ara rabbana yas'aluna an amwa min amwalina, fa ushhiduka ya Rasulullah anni qad ja'altu ardi birha lillahi. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: اجعلها في قرابتك. قال فجعلها في حسان ابن ثابت وأبي ابن كعب, وكما في حسان بن ثابت وأبي بن كعب. مالك يا سامي daga Muhammad ibn Hatim, daga Bahaz, daga Hammad dan Salma, daga Thabit, daga Anas, Allah kara masa yadda, ya ce lamma nazal hadhihi aya, lokacin da wannan aya ta sauka, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, qala Abu Talha, sai Abu Talha ya ce: ara rabbana yas'aluna min amwalina, ina ganin Ubangijinmu yana tambayar mu dukiyarmu. Kun fahimta? Ina ganin Ubangiji yana mene? Yana tambayar mu dukiyarmu ne, amma ba irin magana Yahuda shi ba, domin su Yahuda sun ce Allah talaka ne, shi yasa yake tambaya. Wa qalatil yahudu yadullahi magalula ko a inda suke cewa inna Allaha faqirun, suke cewa wa nahnu agniya, suka cewa Allah talaka ne, su ne mawadata. To shi Abu Ɗalha kake cewa yana ganin Allah yana tambayar mu dukiyar mu ne ko? To dole haka din sai ya zama dan wata maslaha da alkhairi a gare mu. Yace fa ushhiduka ya Rasulullah, da haka Allah bai manzo Allah, ina kafa ka shaida, anni qad ja'altu ardi bariha lillahi, ko haka ya ce ko? Na sa wannan gona tawa mai suna Bariha, ana dai karanta da labuza da Bairuha, Biraha, ga sanan suna dai da duk malamai sun kawo haka. To na sa wannan gona na ba da ita ga Allah. Qala, sai ce fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: ij'alha fi qarabatika, ka mai da wannan gona ka raba ta a cikin danginka. Qala, ce faja'alaha fi Hassan bin Thabit, sai sa wannan gona ta zama ga hannun Hassan bin Thabit wa Ubayya ibn Ka'ab, da kuma Ubay ibn Ka'ab. Yace in an fidda galla ta wannan gona din a ringa ba su. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? To Allah ya sa mu dace. Kasancewa yau na wani zirga-zirga na gaji, insha Allah ta'ala kuma nan za mu ja birki. Idan Allah kai mako na gaba sai mu tashi cikin masail da fawaid na wannan hadisi da wasu tattauna game da waƙafi da yake cikin, insha Allah ta'ala. Za mu ja birki sai in Allah ya kai mu mako na gaba. Abin ku daidai Allah ka ba mu lada, kurakura Allah ka yafe mana.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.